Matafiya ta sunna su sun ɗauki sallar matafiyi a matsayin ruhusa, abinda Malam Bahaushe yake cewa rahusa. Ta iya yiwuwa da yake ku ba Hausawa ba ne, ‘ya'yan Hausawa kuke da jikokin Hausawa. In an ce wani ya tashi tsaye mana bayanin meye rahusa, ƙila ya zama ya gagare shi. Ko akwai wanda ya san rahusa? Wato abu mai sauƙi, abinda ya dace a siyar da shi ₦100, sai ka zo ka zuba shi ka ce a kawo 50, mai 40 ma ya zo za a bashi. To shine rahusa. An fahimta? To kalmar Larabci ce aka mai da ita Hausa. Rahusa tana nufin sauƙi. To sai su a Malikiya suka ɗauka cewa sallar matafiyi rahusa ce, wato in ka ga dama ka yi, in baka ga dama ba ka bari. Mu kuwa a matafiya ta Ahlul Baiti, ita sallar matafiyi azima ce. In aka ce abu azim, kaga abu ba kankani ba ne ke. Ai mun san kalmar azim ko? Saboda ita ma azim ɗin ta zama harshen Bahaushe, yana cewa ai abin azimin ne, saboda ya riga ya gane ma'anar kalma ɗin. Saboda haka sallah ta matafiyi a matafiya ta Ahlul Baiti azima ce, ma'ana dole dole sai dai idan sharuɗa ba su cika ba. Amma in dai haka cika sharuɗa, to dole ne ka yi. Kuma abin da yasa take da irin wannan yanayi ɗin ake kallanta, wasu suke ce mata azima, wasu suke ce rahusa, saboda asalin salloli guda biyar da muke yi yau da kullum, kamar azahar da la'asar da isha, su raka'a nawa nawa ake yi? Hurhudu. To idan ka yi tafiya sun dawo biyu. To saboda an zaftare rabi, sai wasu suke ganin kamar al'amarin ya za a zaftare rabi. Wasu kuma saboda yanayi na ƙarancin karatu da masu faɗakarwa, sai suna ganin kamar ma ai in ma za a yi sallah ƙasaru, wato a rage raka'a huɗu ta dawo biyu, ai zamanin da ne da ake tafiya akan doki a sha wahala a gaji, ko a yi tafiya akan jaki, ko a yi tafiya akan raƙumi. Amma yanzu da za ka shiga mota cikin 'yan mintuna ka je gari, awa ɗaya ta yi yawa, balle a ce ma komin nisan gari inda duk kai awa 2 ka je, to ai ba buƙatar ka yi ƙasaru. Saboda dama suna kallon shi a matsayin ruhusa. An fahimta? Saboda ka mu kuwa a matafiya ta Ahlul Baiti, ko a jirgi ka je inda za ka, in dai miƙidarin tafiyarka ya kai ƙasaru kuma ka cika sharuɗa, to idan ka yi raka'a huɗu a azahar ba kai sallah azahar ba. Idan ka yi raka'a huɗu a sallar la'asar ba kai sallar la'asar ba. Idan ka yi raka'a huɗu biyu a sallar isha ba kai sallar isha ba. Kana buƙatar ka yi sallar isha raka'a biyu ne, in ba ka yi ba ana bin ka sai ka rama. In kai huɗu ba ta ba. Ana fahimta? Saboda haka wannan ina yi mana shimfiɗa kafin in duba abinda na yi photocopy daga littafin da za mu ɗan duba a gurguje. Sannan ma zan so ma in daɗa tunatar mana da wani abu cewa kada mu manta karatunmu a IBC ba fa karatu ba ne, tattaunawa ce. In ma za a kira shi karatu, sai dai a kira shi taɓa lashe.
A babin ana so a zungure ka ka tafi makaranta, saboda a cikin awa ɗaya ba za a yi maka karatun da zai zama ka gane, ka gamsu, ka fahimta, kuma ka ci gaba da aiki da shi ba. Saboda haka ya kamata ya zama mu san cewa karatun da za mu yi a cikin zaman IBC ba a babin karatu yake ba, a babin tattaunawa ana zunguranmu ne mu tafi makaranta. Wannan kuma ya kai ni ga in ɗan zungure ku. Ya kamata ku ba ni dama in zungure ku, ko da ba za ku ji rauni, don na san ba za ku ji rauni ba, amma ƙila ku ji zafi. To ina so ku ji zafin ma, ban damu da a ji zafin ba. Zungurina shine cewa ya kamata mahalarta IBC su sani cewa jawabin ƙarshe wanda shehun malami Malam Aliyu Abdulrahman Rimin Gado yake gabatarwa, ya kamata ku sani cewa jawabi ne wanda yake hatta mu da muka haifi wasu daga cikin 'yan IBC ɗin, to bai wuce mu ba, ballantana 'yan IBC ɗin. Kuma a mafi yawan lokaci akwai wani guri da yake zungurar 'yan IBC, amma sai na ga kamar ma 'yan IBC ɗin ba sa kallon wannan magana. Yana nuna mana cewa a yanzu da ba ka da rigimar sayo masara, ba a kai niƙa ba, babu ruwa, icenmu ma sai an siyo, gishiri ma na ga saura ɗan cokali ɗaya, kuma magi ya ƙare. Idan mutum bai je wannan matsayin ba, to a daidai lokacin ya kamata ya tsaya ya karatu, kuma a sannan ne zai gane karatu. Amma in ya yi sakaci har ya fara rigima da kayan miya da kai niƙa, to ya sani cewa karatu ya suɓuce masa. Wannan ina magana da maza kafin su kuma sisters su fara cewa, to ka san fa garin mutum jiya ya ƙare, ba a sake kai niƙa ba, kuma kaga ba ni da makilin ɗin wanke-wanken kwanuka. To tun kafin a je wannan lokacin ya kamata a dage a karatu. Kuma in kuka lura da jawaban rufe IBC da yawa, malam yana nuna mana wannan cewa lallai yanzu ne ya kamata kowane matashi ya tashi tsaye ya karatu. To ba ƙaramin faɗakarwa ce ake mana ba, ya kamata ya dawo cikin ƙwaƙwalwarmu da tunaninmu. Kada mu yi cizon yatsa fa. Idan mutum ya zama rigimar gida ta soma zuwa gare shi, sannan ya ce zai yi karatu, ba zai yi ba, karatun ya suɓuce. An fahimta ai. To wataƙila bari in ƙyale ku in tafi kan darasin da muke. Na gaya mana cewa ita wannan sallah a wajen matafiya ta Ahlul Baiti sallah ce da ta zama wajibi ga wanda ya samu kansa a halin tafiya. Ba wai zaɓinsa ba ne, ba sai ya ga dama ba. Wataƙila ni da na kusa da ni hannuna na hagu mun sharo wani zamani da har ma mutane sakamakon babu karatun da ya dace sai mutum ya ce to ai shi bai ma ɗauko ba. Ya zo gurin da zai yi ƙasarin sai ce ai shi bai ma ɗauko ƙasarin ba. Kai ka ce ita ƙasarin wani ɗaurarren kaya ne wanda ake jiran sai matafi zai tafi sannan sai a cicciɓo a ɗora masa. In ya zo garin da zai je sai ya sauke kayan, sai ya ce wai bai ɗauko ba. To lallai ya kamata mu sani cewa a matafiya ta Ahlul Baiti Ko baka ɗauko ba ka ɗauko, ko baka shirya ba an ɗora maka. An fahimta ai. Bari in ɗan duba mana sharuɗa ɗin, don su ne suka fi muhimmanci a nazarinsu. Kamar a littafin da na yi photocopy, mai littafin yana ce shuruɗin salatul musafir, wato sharuɗan sallar matafiyi. Sai ya ce yajibu tawaffir samaniyati shurut li yusallil musafir salawatul ruba'iyya qasr. Yace ya zama wajibi ga matafiyi ya cika sharuɗa guda takwas domin ya dace da yin sallar matafiyi wadda take ta rage raka'a biyu daga cikin raka'a huɗu. Ina fata an fahimta ai. Kuma daga dukkan alamu muna iya cewa kusan rabin 'yan IBC sallar da ya zama wajibi su yi kenan shine su yi raka'a biyu a azahar, su yi raka'a biyu a la'asar, su yi raka'a biyu a sallar isha. Dama sallar asuba da sallar magriba ba a rage su. Sannan kuma rage salloli masu raka'a huɗu su dawo biyu ya sanya kuma har ila yau an sauƙaƙa maka, ba sai ka rinƙa yin rawatibu ba. Akwai sallar nafila da ake kiranta rawatib, shine raka'a takwas kafin azahar da raka'a takwas kafin la'asar. Amma su kaɗai aka yi maka afuwa. Za ka kawo raka'a huɗu bayan magariba, za ka kawo salatul wutera, za kuma ka tashi a cikin dare kai sallar dare. Ta iya yiwuwa a IBC ma jami'i ake yi ko? Ko ba a jami'i? Yawwa, saboda guri ne na ƙarfafa gwiwa. Ba don shari'a ce ta ce lallai a yi jami'i a nafila ba. A matafiya ta Ahlul Baiti ba a ce mu yi sallar nafila a jami'i ba, sai dai a babin neman lada da ƙarfafa gwiwa. Wani in aka bar shi ba zai yi sallar ba. To tunda an zo a sami 'yar tarbiyya ta kwana biyu, ai ya kamata a ƙarfafe shi a yi jami'i ɗin. Tunda shari'a ba ta ce in an yi sallar jami'i ta nafila an yi haramun ba. An fahimta ko? Saboda haka sharaɗi na yin sallar ƙasaru na farko shine nisan tafiya. Nisan tafiya shine sharaɗi na farko, wanda yana farawa daga farasahi 8. Idan aka samu farasahi 8, to tafiyarka ta kai ai ƙasaru kenan. Ta iya yiwuwa in mana gwari-gwari yadda za a gane. Abinda malamai suka fassara farasahi 8 shine kilomita 45. Idan za ka je daga garinku zuwa inda za ka tafiya sak ya kai 45, to sallarka ta ƙasar ta fara. Sharaɗi na farko ya fara samuwa. Kuma ba lalle sai dole ya kai farsahi 8 ba, yana farawa ne daga 4. Idan kilomita 23 shine zai kai ka inda za ka, kaga kilomita 23 ya kai ka, kilomita 23 zai dawo da kai. An samu kilomita nawa? 46. Kaga ɗaya aka ƙara akan wancan mai tsawon ko? To saboda haka idan tafiyarka ta kai kilomita 23 zuwa Kuma in za ka dawo sai ka sake cinye 23. To nan ma sharaɗin yin sallar ƙasar ya soma samuwa. Shine sharaɗi na farko, nisan tafiya ya zama ya kai kilomita 45 ko kuma 23 zuwa 23 dawowa. An fahimta ai. Sannan kuma sai sharaɗi na biyu shine nufin cinye tafiyar. Idan mutum ya yi nufin zai cinye wannan tafiya mai kilomita 45 tun daga inda ya fito daga gidansa har ya je inda za shi, zai cinye wannan tafiyar, ba zai yada zango ba. To shi ma sharaɗin yin ƙasar ya samu. Abinda ake nufi shine idan mutum ya taho zai je tafiyar da za ta kai kilomita 45, amma da ya je kilomita 10 sai ya da zango a nan, ya ce zai kwana sai gobe ya wuce. Bayan ya je a kilomita 10 ya sake ƙara kilomita 10, sannan ya sake cewa bari ya yada zango. To yanzu zai rinka cika sallah ne, duk kilomita 10 zai cika sallah. In ya je kilomita na cikon 45 zai ci gaba da cika sallah. An fahimta ai, saboda bai cinye tafiyar kai tsaye. Ana so ne ya zama daga inda za ka tashi zuwa inda za ka je ya zama ka yi niyyar ka cinye tafiyar kai tsaye, za ka tafi kuma za ka cinye wannan kilomita 45. Sai sharaɗi na uku shine ci gaba da tafiya bayan ka fara. Ba wani dalili da ya sa ka tsaya, ba wani dalili da zai sa ka tsaya. Ya yi kama da wancan magana da na fara, amma ba abu ɗaya suke nufi ba. Sai sharaɗi na huɗu, bai yi nufin ya gutsire nisan tafiya ba. Matafiyi zai yi ƙasaro idan bai yi nufin yanke tafiya ba. Ya ake yanke tafiya shine misali zai gitta ta garin da aka haife shi a wannan tafiyar tasa, ko kuma zai gitta ta garin da yake zaune da iyalinsa. Kamar misali, mutum yana sana'a a Malumfashi, amma mahaifarsa ita ce Gwarzo. To sai kayan sana'arsa suka ƙare, zai zo Kano ya siya. Kaga a cikin tafiyarsa akwai abin da zai yanke masa sunan matafiyi, shine idan ya zo zai wuce Gwarzo. Saboda haka idan ya zama ya zo kusa da Gwarzo, kamar yana kan dam na kafin ka zo Gwarzo, to daga nan ƙasar ya faɗi. Ƙila daga nan kuma har sai ya wuce ko ɗorawa ake ce mata, ko taya wace ce, akwai ‘yar taya ko ya ake ce mata, yawwa, to sai ya zo nan, sannan kuma zai fara ci gaba da batun ƙasarinsa. In zan ba da misali da wajejen da na fito, mutum ne yake kasuwanci a Kankiya, kuma shi mahaifarsa ita ce Badime, kuma ya zama dole ya zo Kano ya sai kaya. To kaga da ya zo Yakasan Badime, To maganar ƙasar ta siɓita. Daga Yakasan Badime shikenan ƙasar ta faɗi. Daga nan kuma har sai ya bar Gwamai. Saboda haka idan mutum yana halin tafiya zai yi sallar ƙasar matuƙar bai samu yanayi na tsinkewar tafiya. Wannan wuce mahaifa yana tsinke tafiyar matafi. Hakanan kuma wucewa ta garin da kake zaune da iyali shi ma yana tsinke tafiyar matafi. Hakanan kuma matafiyin da yake tafiyar da ba ta saɓon Allah ba, idan ya zama tafiya ta saɓon Allah ce, to komin nisanta batun ƙasar babu shi. An fahimta ai. Misali, mutum ne zai tafi inda yake dajin da suke zuwa suna fashi. Ka gani, kaga zai tafi saɓo kenan. Ko kuma mutum ne ya gudu daga gidan ubangidansa, shi bawa ne sai ya gudu daga gidan ubangidansa, to tafiyarsa tun asali ma saɓo ne. Saboda haka shi komin nisan tafiyarsa ba zai yi ƙasar ba. An fahimta. Amma a wajen dawowa yana hukunci yana canjawa. Ya yi fashi, ya yi fashi, wani abu ya faru a lokacin fashi sai ya zama ya zama masa wa'azi, sai tunanin ya kamata ya tuba, shekarunsa sun tafi,